Mai tambayar farko yana cewa, ina tambaya ne game da la'ada, domin mu da muke harkar kasuwanci a kasuwar kifi ta tashar Baga, idan mutum ya sayi kifi, kamar ya zo ya sai kifi 10,000, sai ya biya 500. Kuma idan mutum ya sayi kifi kamar 20,000, to sai ya biya naira 1,000. To ita wannan 500 ɗin ko naira 1,000 ɗin da mutum yake baiwa waɗansu mutane da suke zaune, meye asalinta ko matsayinta a musulunci? To yanzu nan dai bai bayanin suwaye ake baiwa ba. Waɗansu mutane ne wanda suke zaune wanda su ake ba su naira 1,000 idan an yi cinikin naira 20,000, ko a ba su 500 idan an yi cinikin kaza. In waɗansu mutane ne wanda suke a zaune haka, su ba su sayarwa ba sa saye, sai dai duk wanda ya zo saye sai an ba su wani abu. To wannan bai halatta ba, dan ba su da wani haƙƙi na a ba su wani abu a ciki. Wato abin da ake kiran shi da suna la'ada, kamar zan sai gida, zan sai mota, kawai dan na sai gida a unguwa, na sai floti a unguwa, sai wani mutum ya tsaya sai an bashi la'ada, ni da na saya in bashi, ko kai da ka sayar min da flot ko gida sai ka bashi la'ada. Wannan baya da haƙƙi cikin addinin musulunci. Al'ada ce kawai tamu, amma baya da haƙƙi na a bashi wani ko kobo a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Wato irin wannan zaluncin ya game kasuwanninmu. Za ka ga mutane sun je sun zauna a kasuwa, ba su da ɗari, ba su da kwabo, ba su da rumfa, ba su da haja ta sayarwa, amma za su tashi da safe su yi wanka, su sanya kaya, su sa turare, su je kasuwa su zauna, su kasa su tsare, suna jiran waye zai zo ya saya, ko ya zo ya sai mota in wajen masu sayar da motoci ne, ko ya sai mashin in wajen sayar da mashin ne, kuma sai an ba su wani abu a ciki. An taɓa bani wannan labarin a Kano, akwai wata kasuwa ta sayar da mashina. Idan mutum ya zo ya taya mashin, idan kuɗin mashin ɗin naira 60,000 ne misali, to sai kawai wani mutum ya zo sai ya dafa mashin ɗin, to sai an sanya kuɗinsa a cikin farashin mashin ɗin. Sai wani ya zo shi kuma sai ya dafa shi daga baya, to shi ma sai an sanya kuɗinsa. Sai wani ya zo sai ya dafa wancan. Idan sun kai su 10, to mashin ɗin nan ƙarshen ta sai ya tashi kan naira 70,000. A cikin 70,000, shi mai mashin ɗin naira 60,000 ne nashi, 10,000 ta waɗannan mutanen ne masu dafa-dafa, wanda wannan ya dafa wannan, wannan ya dafa wannan, don tsabar zalunci. Har idan ma ba a fitar da wannan kuɗin nasu ba, to sai dai a fasa cinikin mashin ɗin. Wai haka ake a wajen sayan mashin, haka ake a wajen masu sayar da motoci. Kai za ka je ka shigo da motar ka, ka kawo wajen dillalan motoci, ka koma gefe guda ka zauna, su za su yi tasarrufi wajen sayarwa yadda suka ga dama, yadda suke so, ba kai yadda kake buƙatar farashin ba. Ko da kai kana buƙatar a sayar da motar ka 400,000, 500,000, su kuma suna son sai ka kai 600,000, to sai fa ta kai 600,000 nan, ko kuma kai ta zama kana wahala, ko da za ka yi wata ɗaya kana zaman jira. To kaga wannan zalunci. Abin da ya kawo wannan shine rashin addini da kuma rashin gwamnatoci masu ƙarfi. Don idan mutane na da addini za su gane wannan haramun ne, ba za su yi ba. Idan kuma akwai gwamnatoci masu ƙarfi, ko da mutane sun yi wa addini tawaye, to ba su isa ba su yi wa dokar gwamnati tawaye. Irin waɗannan sai a je da motocin 'yan sanda a cika su, a kama su, a ɗaure, a ba su kashi, a koya musu ladabi, a koya musu ladabi. Dan me suke zaman kashe wando a wajen? Dan waɗannan su suke kare tattalin arzikin ƙasa. Dan wani abin da kai cewa ya ce ga mashin 60,000, mai mashin yana son ya saya, shi wanda yake mashin ɗinsa ne sai ya sayar, wanda ya zo sai yana son ya saya, sun yi ciniki 60,000, amma waɗannan masu dafe-dafe wai suna son sai an sayar da mashin 70,000, 75,000, dole sai wannan 15,000 ta fito, in ba haka ba a fasa. Shi mai sayar da mashin ya yi hasara, shi mai saye ya yi hasara bai saya ba. Haka kawai su hana kasuwanci tafiya.
Ta kasuwan kayan abinci ma haka ne da ɗanyen kaya.
To wannan ba daidai ba ne ba. Har akwai inda aka ce masu kawo ko lemo ko ayaba, idan suka kawo lemo ko ayaba mota huɗu ko mota biyar, su waɗannan manyan dillalai za su iya riƙe abin. Idan an kawo mota 10 su ce to ai wannan zai arha a gari, gara ajiye ko da mota biyar ce ta lalace a zubar, sai biyar ta yi ragowa sai ya tsada, a fanshe kuɗin waccan biyar ɗin. To dan girman Allah, idan muna da gwamnatoci waɗanda suke gaske suna bin diddigi, ai wannan akwai hasara da tafi wannan a tattalin arziki, akwai rashin mutuncin da ya fi wannan a rayuwar bil'adama, akwai almubazzaranci da lalacewar ɗan adam da ta kai wannan. To amma 'yan kasuwa suna cin karansu ba babbaka, ba su yanka ba ballantana su babbaka, haka suke yin yadda suka ga dama, babu gwamnatoci da suke zura musu ido.
Gwamnatoci na ƙananan hukumomi na jihohi kawai abin da suka samu da shi kuɗaɗen shiga da za su karɓa. Daga nan idan ka cika mota da shanu zaka je Lagos, kowace jiha zaka shiga sai ta karɓi kuɗin shigarta. In ka cika mota da tattasai da tumatiri daga nan gurin za ka kai Lagos, kowace karamar hukuma da zaka shiga sai an baka rasin kayanka. Wannan shi ya dame su. Amma ka cuci talakan, ka sayar masa lalataccen abu, ka yi menene, duk wannan bai damu gwamnatocin mu ba. To wannan kuma amana ce da za a tambayi waɗanda abin ya shafa ranar tashin kiyama. Sannan kuma su 'yan kasuwa da suke wannan, kar su ga babu gwamnatin da ta zura musu ido take shiga tsakaninsu da talakawa da suke zalunta, su ɗauka sun ci bilisi kenan. Wallahi za a yi musu hisabi a kai ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce man ghashana fa laysa minna. Dukkan wanda ya mana algushu, dukkan wanda ya zalunce mu, mu musulmi, mu bil adama, baya cikin mu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kalmar baya cikin mu ɗin nan ta iya ɗaukar ma'anan baya cikin mu mu 'yan aljanna, baya cikin mu mu musulmi, baya cikin mu mu Ahlus sunna, baya cikin mu mu nagari, ma'ana yana cikin mutanen banza ne shi. To ta yaya zaka so ya dan uwana musulmi wannan kalma ta manzon Allah ta dira akan ka kawai dan wata riba da zaka samu ta duniya? Kuma shekara nawa kana wannan zalunci, me ka tara, me ka kulla? Duk abin da ka tara sai ya baje, Allah ba zai sa albarka a ciki ba. Matukar zaka tara dukiya ta hanyar cutar jama'a, Allah ba zai sanya albarka a ciki ba. To yanzu irin waɗannan mutane suna nan sun cika kasuwanni, shikenan sai mutum ya je zauna a kasuwa, sai ya zo ya ci ado, ya sanya gilashi, yana jiran ba kauye ya shigo cikin gari. Idan ya shigo zai sai katan ɗin madara, zai sai sukari, zai sai omo, zai sai sabulun wanka. Yana ganin sai tare shi, me kake so? Ina son katan ɗin madara kaza, sabulu kaza, wane ne kaza. Ya ce to zauna, sai su yi ciniki, ya sayar masa, ya karɓi kuɗinsa, ya zaunar da shi, ya kawo masa karɓar, ya kawo masa abinci, ya kawo cinyar kaza ta jiya ta kwana, ya kawo kwalba ta Coca-Cola mai ice wanda zai daɗe bai shanye ba da kankara a ciki. Da kuɗinsa zai je shi kuma ya shiga cikin kasuwa, sai ya sai kaya, sai ya samu rage a ciki, sai ya kawo masa. Dama shi ya san kasuwar, sannan kuma ya san wajen wanda zai je su bashi kuma rage na musamman. Duk abin da yake kila ₦1,000 ne, zai faɗa wannan mutum da ya zo daga karkara ₦1,200 ko da 500, gwargwadon yadda ya ga zai iya zaluntar sa, gwargwadon yadda ya ga hancinsa ya yi masa arha, ya daki hancinsa yadda ya ga dama, haka nan zai masa, ya sayar masa da kaya. Kaga a nan ya ci ribar abin da ba nashi ba. Manzo Allah ce la tabi' ma laysa indak, bai halatta ba ka sayar da abin da ba ka da shi, abin da babu shi yanzu a wurinka. Ba shi iya yi, ba shi yiwa ka sayar da abu sai kana da ikon miƙa shi. Yanzu kai ka zo kun kulla cinikayya, ka sayar masa katan kaza na kaza, jaka kaza ta kaza, buhu kaza na kaza, sa'ilan nan duk ba ka da su a wurinka. Sai ka karɓi kuɗin, sai ka zaunar da shi, ka ce ya jira, sannan ka shiga kasuwa ka sayo da kuɗin sa kai cinikayya, ba ka da ko kobo a ciki, ka samu riba a ciki ka kawo masa. Wannan shine zalunci, wannan shine ainul zulmi. Wallahi tallahi duk mai wannan haramun yake ci. Ya kamata ya sani, ya kamata mutum ya canza wata sana'a, sai Ubangiji ta Allah ya sanya masa albarka cikin rayuwarsa. Amma dai a wannan ba za ka samu albarka ba cikin abin da manzon Allah ya haramta maka. Kada ka ɗauka cewa an tsananta maka, wallahi gaskiya aka faɗa maka. Duk wanda ya faɗa maka wani abu wannan ba cutar ka yi, ka ce ya maka sauƙi wajen fatawa, amma cutar ka yi. Wannan kila ka ɗauka zafi aka yi maka, amma shine abin da za a samu ladanka akai. Duk wanda ya faɗa maka wannan to ya so ka da alkhairi ne. Wallahi tallahi mutum ba ya son ka da alkhairi sai ƙyale ka, sai ka mutu akan haka. Idan ka ji ran tashin kiyama baka da uzurin da zaka gabatar wa Allah. Allah tsare mu. Masu wannan mummunan sana'a, Allah ya musanya musu da wanda take sana'a ta halal, sana'a ta gari, wanda za su kuɓuta daga fadawa cikin ramin haram. Mai magana ta biyu yana cewa da Allah ya kamata a ja hankalin yan uwa musulmi da ke zuwa masallaci ko wuraren karatu, sai ka ga mutum ya zo ko dai bai tsabtace jikinsa ba, ko kuma bai tsabtace tufafinsa ba, ko bai tsabtace bakinsa ba. Don haka na faruwa, yana zaune kusa da jama'a, duk inda ya waiwaya haka sai a rinka jin ba daɗi abin, ba dai yadda aka iya, ana haƙurin zama da shi. Ina jin kun gane yara, ba sai na karasa abin da ya rubuta ba nan. Wannan kan bai kamata ba. Mun karanta a cikin wannan sura, suratul A'raf, wajen fassara faɗin Allah ta'ala ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Har na kawo mana cikin tafsirin Ibn Kasir yadda ya ce mustahabbi ne lokacin da mutum zai je masallaci ko wajen majalisin karatu ya kasance yayi ado, yayi kwalliya, yayi wanka, ya sanya kaya wankakku, ya sanya turare a jikinsa. Duk wannan mustahabbi ne.
Sannan kuma abu ne mai kyau mutum ya rinka tsaftace haƙoransa, ko ta hanyar man goge haƙori, ko ta hanyar yin aswaki. Dan lokacin da zaka shigo masallaci, ɗayan biyu ne, ko zikirin Allah, ko karatun Alƙur'ani, ko a ce Annabi Muhammad, sai ka ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Ana son yawun da zai gudana a bakinka lokacin da kake karanta Alƙur'ani ko zikiri ko salatin Annabi ya zanto cewa yawu ne tahiri, yawu mai tsarki, yawu mai kanshi, ba wanda yake mai wari ba. To hakan ko ba zai yi ba sai ka tsaftace bakinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salat. Ba dan kar in matsanta wa al'ummata ba, da na hore su da yin aswaki a wurin kowace sallah. Cikin salloli da mutum zai yi a ce lalle ne sai yayi aswaki, ma'ana a kowane yini, a kowace sallah a ce sai kayi aswaki. Yace to ba na son in yi umarni na wajibci ya zanto na matsanta wa al'umma. Sai malamai suka ce umarni na mustahabbanci yana nan a wurin kowace sallah mutum yayi aswaki, ya tsaftace haƙoransa, saboda lokacin da zaka ce Allahu akbar, lokacin da zaka yi karatun Fatiha, lokacin da zaka yi karatun Alqur'ani, lokacin da zaka yi tahiyya, lokacin da kake cikin sallah munajati kake kai da mahaliccinka, to ya kamata ya zanto kana cikin kamala, cikin shiga wadda take mai kyau. A nan gurin ba sai kayanka sun zama masu tsada ba, amma kayanka su zanto wankakku. Kila ba a goge suke ba, baka samu sukunin goga ba, amma dai a wanke suke, ba su da datti. Sannan jikinka a wanke ki, sannan haƙoranka a tsaftace suke, bakinka baya wari. Wannan shine ladabin musulmi. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo masallaci yana cutar da 'yan uwansa musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, fala ya qarabanna masajidana, kar ya zo mana masallaci. Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, domin mala'iku sukan cutu da irin abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. Mala'iku na jin warin tafarnuwa yadda dan adam ke jin warin tafarnuwa. Mala'iku na jin warin albasa su damu irin yadda ɗan adam ke jin warin albasa. Sai malamai suka ce manzon Allah ya ambaci tafarnuwa da albasa dan su ne dangin abinci wanda warin su yafi bayyana a lokacin da manzon Allah ke magana da mutanen da yake magana da su. Amma hukuncin ya shafi dukkan wani abin da mutum zai ci wanda zai iya canja masa shaƙi na bakinsa. To ya kamata in har ya ci, ko dai ya yi amfani da abin da zai kawar da wannan dattin kafin ya zo masallaci, ko kuma in bai kawar da wannan dattin ba to kar ya zo masallaci. To kaga a nan gurin bai kamata musulmi ya ƙyale bakin sa yana wari, bai kamata musulmi ya ƙyale bakin sa yana abin nan, bai kamata ya ƙyale a gan shi kawai bugira da. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah na zaune a cikin masallaci sai ga wani mutum ya shigo, gashin kansa a rikice, ga kura, ga bai taje ba, gashin gemunsa a hargitse, ga kura, ga bai taje ba. Manzo Allah ya kalle shi ya sha bamban da sauran jama'a, sai ya masa ishara haka da hannu, baya son ya masa magana da baki kare masa tonan asiri. Wa abin da yake nufi, tashi ka fita ka je ka wanke kanka, ka taje ko ina ka gyaggyara, sannan ka dawo. Sai mutumin ya fahimta, sai ya tashi ya fita, ya je wanke kansa, ya gyara, ya yi wanka, ya gyara, ya taje gashin kansa, ya taje gemunsa, ya taho yana sheki. Da ya shigo sai manzo Allah kuma ya yi magana, bai yi masa magana da yaran bebe ba, bai masa magana da yaran kurma ba, sai ce haka ya kama, alaysa hadha khairun min an yakuna ahadukum sa'irar ra's ka annahu shaytan aw kama. Yace yanzu wannan ba shi fa alkhairi ba sama da mutum ya zo kansa a hargitse kamar kan shaytan. Kaji fa, ma'ana kan shaytan kansa a hargitse yake, shaytan baya kum. Ma'ana ya kamata mutum ya tsaftace abin da kansa, tsaftace haƙori, kawar da dattin baki, mutum ya kawar da dattin jikinsa, kar ya zo na warin hamata cikin masallaci, wurin karatu, wurin karatun hadisi, wurin karatun Alqur'ani. Wannan addini ne, wannan ibada ce. Wa thiyabaka fatahhir, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirin. Babu inda Allah ya ce yana son wasu kazamai, babu. Amma Allah yana son masu tsafta, yana son tsafta subhanahu wa ta'ala. Me sharuɗan hijabi ga ƴa mace? Sharuɗan hijabi ga ƴa mace, tufafin ya rufe dukkan jiki in ban da kewayen fuska da tafin hannu. Wannan sharaɗi na farko kenan, ya rufe ko ina, kare bar wani wuri a bayyane. Sharaɗi na biyu, tufafin ya zanto mai gamammiyar saƙa, ba mai shara-shara ba. Sharaɗi na uku, tufafin ya zanto tsaka-tsakiya, bai mata yawa ba, bai kuma matse ta ba. Dan idan ya yi mata yawa, zulumbu da yawa, to iska idan ya kada to sai ya riƙa ɗame jikinta, sai a ga tsiraitinta.
Sannan idan ya matse ta kuma zai riƙa bayyana jikinta. Sharɗi na uku, tufafin ya zanto ba na ado ba, shi ba ya ko ba fallasa, ba na ado ba, ba a son tufafin kwalliya, kar ta zanto wata atamfa mai tsada, yar Holland ko yar Ingila ko Cote d'Ivoire ma, kar da ta zanto atamfa mai tsada, tufafi da yake ba ya ko ba fallasa, ko lesi mai tsada ba a son a hijabi, ko shadda mai tsada, duk wannan ba za a yi hijabi da shi ba. Sannan kuma sharaɗi na biyar, tufafi ya zanto ba a sanya masa turare ba, kowane irin turare, kar ki sa turare na ruwa, kar kuma ki turara su da turaren wuta. Sharaɗi na shida, tufafin ya zanto na musulmai ne, kar ya kamanceceniya da tufafin kafirai. Sharaɗi na bakwai, tufafin nan ya zanto tufafi ne na mata tsantsa, kar ya kamanceceniya da tufafin maza. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya la'anci mace wadda take sanya tufafi irin na maza, kuma Allah ya la'anci namijin da ke sanya tufafi irin na mata. Sannan kuma sharadi na bakwai, tufafin nan ya zanto cewa wato ainihin bai zanto libasu shuhura ba, kar ya zanto libasu shuhura, tufafi na shuhura. Tufafi na shuhura malamai suka ce ɗaya ne daga cikin biyu, zai iya zama na shuhura saboda tsadarsa ta kai matuƙa, ka fito da shi ya zanto cewa kila a ranar a garin kai kadai kai irin wannan shigar, ko kuma ba ku da yawa, ko kuma a raharsa ta kai matuƙa, duk ba a son musulmi ya wannan. Tufafin da tsadarsa ta kai matuƙa yana gadarwa da mutum alfahari da jijji da kai, ya riƙa ganin kowa bai isa ba, to sai ya zama haramun mutum ya sa shi. Tufafin da araharsa ta kai matuƙa yana gadarwa mutum da awar zuhudu da riya, irin wai su masu gudun duniya ne, to sai ka sanya tufafin tsaka-tsakiya idan ka tsira da addinin ka. Shi bai yi araha ta kasa wanwar ba, shi ko bai tsada ba. Khairul umuri awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas. Da haka dai ya kamata mace musulma ta kiyaye wannan ta fuskar hijabinta. Tambaya ta ƙarshe, idan mutum ya biya sadaki na ɗa mace ko ya kai kayan aure, shin ya halatta ya kusanci matar ko saduwa da ita? Wallahi ku daina tsaki, wannan tambayar ina jin a wannan azumin an yi mai ita ta so 50. Wannan ce kawai na ansa, tsakanin wanda suka bugo telefon, tsakanin wanda suka rubuto irin text message nan, tsakanin waɗanda za su rubuto a takarda, tsakanin wanda suka zo da kansu. Cewa dai abin da ke faruwa yanzu so da dama daga cikin mazaje akwai waɗanda kawai za su je neman aure sai su kai sadaki, da sun kai sadaki sai ce ai dai an karɓa, sai ce matar ta zama tasu, sai ya fara neman matar. Wani ma sai ka samu yarinya ta yi ciki sannan ɗaura aure, wani kuma ka samu cewa ta yi cikin ba a gane ba an ɗaura aure, amma daga yan aure da wata 5 wato kuma ta haihu. To kaga wannan ya tabbata kenan a waje cikin ya samu. To wannan matsala ce, ko shakka babu matsala ce. Kai kayan zance da bayar da sadaki baya nuna an ɗaura aure. Ɗaurin aure siga ita ce ɗaurin aure. Siga kuma abu ne guda biyu, al-ijab wal qabul. Kalmar al-ijab wanda ke mallakarta shine alwalin amarya. Yace na aurar da wace wanda nake wa wakilci wance ga wani, wance da nake wa wakilci na aurar da ita ga wani. Ina fata an fahimta, bisa ga sadaki kaza. Wannan kalmar ta na aurar ga wani bisa ga sadaki kaza ita ce kalmar da ake kira al-ijab. Sai kuma al-qabul. Al-qabul kuma kalma ce da ango zai yi amfani da ita, na karɓa in shi ya je da kansa, na karɓa a madadinsa in wakilinsa ya je, mun karɓa masa, mun karɓa a madadinsa, mun karɓa a cikin zimmarsa, duk wannan ma'anarsa ɗaya. Wannan shine al-qabul. Waɗannan kalmomi furta su tare da niyya shi ke nuna ɗaurin aure. Furta su kaɗai ba niyya ba ɗaurin aure ba ne. Niyya kaɗai a zuci ba tare da kalmar ba ba ɗaurin aure ba ne. Sai ga kalmar ga niyya. Dan innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Lokacin da aka je baiko ba ɗaurin aure ba ne baiko. Hakika ko wakilai ta ɓangaren ango ga wakilai ta ɓangaren amarya, za a ce to eh wani kan mun bashi, su kuma za su ce to Allah sanya alheri. To amma za ka ji su da kansu sun ce to za a ɗaura aure rana kaza ko lokaci kaza ko cikin wata kaza ko bayan lokaci kaza. A to yanzu me aka yi? Ba ɗaurin aure ba ne.
A niyyar su ta cikin zuciya ɗaurin aure ne? Shi ma wancan da suka taho gida a niyyarsa da suka zo ne, sun zo niyyar su karɓi aure, sun zo niyyar su ji alƙawalin da za a yi musu na an ba su ya, su karɓi wannan alƙawalin kafin ranar bayar da ya yanzu, wanda wannan niyyar tana da muhimmanci. Li'anna al-umura bi maqasidiha, al-umuru bi maqasidiha. Wannan niyyar da ita ake mu'amalantar kowa da ita. Kuma a wannan lokaci da aka ce an karɓi sadakin wani ko an kai kaya gidan suwanta kuma an karɓa an ajiye, a lokacin inda wane ya fasa ɗauran auren, za a ce ya sake ta ne? Ana cewa saki ko za a ce ya fasa? Ba a cewa saki. To ashe inda matarsa ce ko za a ce yayi saki. A lokacin inda za ta mutu zai ci gadon ta shi wannan mijin? In shi zai mutu za ta ci gadon sa? Za ta yi ta kaba? Ashe ba ɗauran aure ba ne ba. Ba ɗauran aure ba ne ba. Dan haka ya yan uwa, ya kamata mu sani cewa in dai kawai ina neman yarinya da aure dan kawai na kai sadaki, wannan bai nuna ta zama matata ba. An karɓi ajiyar sadaki ne zuwa ranar ɗauran aure. Idan ranar ɗauran aure ta zo sai a yi bayani, to a ɗaura aure kuma dama sadaki ya riga ya zo. Idan an fasa, in je in karɓo ajiyar sadakin da nake, ko ni in ce na fasa a bani sadaki. Kuma wani abu da yake faruwa shine yanzu da yawa daga cikin mazaje masu son su yaudari yara da za su yi fasikanci da su, da gangan sai su aika da sadaki. Shi dama ba nufin sayan auren ba. Idan ya aika da sadakin sai nemi yarinya, da ta ce a sai ce ai na riga na bayar da sadaki. Wannan ita ce babbar shubuha da zai daure yarinya da ita har sai zai yi fasikanci da ita. To da ya yi fasikanci kuma ya fasa auren, da ya yi sau adadin da yake ganin cewa ya gamsu, ya fasa auren. Wani ya aika a kawo masa sadakin, wani kuma ya ma fasa sadakin. Ko kun san cewa akwai wanda idan yana son ya yi fasikanci da mace, ya yadda ya kai sadakin, ya yadda ya ba ta kujeran umara ko aikin haji? Kaga duk wanda aka yi wa haka, iyaye za su sakankance cewa wance ta zama ta wane, wane ya zama na wance. Me ake jira ranar ɗaura aure? Da haka dan ya zo ya ce zai fita da ita, ba za su ki ba. To shi kuma da ya yi fasikanci da ita, ya san ta ya mace, shikenan sai ya watsar da ita. Da haka da haka an lalata yara da dama, an yaudari 'ya'ya a gidaje da dama. To kuma ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gane cewa wannan yaudara ce kuma cin mutuncin 'ya'yan waɗansu ne. Kuma dukkan wanda ke cin mutuncin 'ya'yan waɗansu, na tabbatar shi ba zai so a ci mutuncin 'yarsa ba. Duk wanda zaka ci mutuncinta a matsayin 'ya ga wani, kai ma kana da 'ya, ba za ka so a ci mutuncin 'yarka ba. Kuma dai babban abin da zaka kalla shine ka karya dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka bayar da sadaki baya nuna ɗauran aure. A jiya kawai aka karɓar sadakinka, kai kayan zance, kai kayan laife, baya nuna ɗaura aure. A jiya kawai aka karɓa na kayanka, kila a yi aure da kai, kila ya kasance ka fasa, kila su su fasa, wannan baya nuna ta zama matarka. Wa bitali bai halatta ba ka ce za ka kusance ta. In ko har ka kusance ta, to wannan zina ce aka yi, ba aure ba ne ba. Allah tsare.